Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa, kashi na 43. Emily. A kan kujera ta kwana a zaune bayan ta gama zirga-zirgar Safa da Marwa a falon. Ta yi ta gwada layin Aliyu ba a ɗagawa, daga baya ma sai ta ji wayar a kashe. Ba ta san inda za ta je ba. No matter how much she try, sai ta kasa riƙe kanta. Misalin ƙarfe 2 na dare ta fashe da kuka. Kuka sosai har sautinsa na fita. Sai da ta yi kukan ta gaji sannan bacci ya gaba da ita. Ba ta farka ba sai 7 na safe. Shi ma ta ji sanyi ya so mai mata yawa ne. Sai ta warware rigar Dr. Abi ta saka a jikinta ta rufe zip ɗin. Ta sa hannayenta a cikin aljihun, amma sai ta ji wani abu a ciki. Ta lalaba ta ciro, sai ta yi arba da katinsa mai ɗauke da email address ɗinsa da number wayarsa. Tana riƙe da katin tana kallo tana shafa kira ya shigo wayarta. Ta yi saurin ɗauka, sai dai ganin number Bito ne ya katse mata hanzari. Ba ta gama tunanin abin da za ta tsara masa ba, ta samu kanta da amsa kira, dan shi ne kaɗai mutumin da baya betraying ɗinta. Hello? Kina ina? Ta haɗiye yawu ta shiru. Kaduna ko? Ta ji gabanta ya faɗi. Wani abu ne ya taso min da ban yi zato ba, shi yasa na taho. Ba na son ƙarya, Emily. Wannan ogan gurin aikin naku kika bi. Butulci ne kika fara min tun yanzu? No, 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 ba abin da kake tunani ba ne. Na san kayan min gargaɗi, amma kuskure na aikata na ba Aliyu Fatima, shi ne ya zo da ita Kaduna ba tare da na sani ba. Kuma yanzu Turhan ya karɓe ta. Ina, good. So me kike so na yi yanzu? Na yi faɗa da shi? Ko na sake yarda da ke? Ko kuma na yarda da duk wata ƙarya da kika shirya? Na saka wasu ƙananan 'yan iska sun ba wa boss ɗinki warning. It's just a warning before I come. What do you mean? Je ki tambaye shi idan ya rayu. Ya katse wayar. Kirjin Emily ya shiga bugawa da mugun ƙarfi. Ta sake gwada namba Aliyu, a nan ma ta shiga, kuma sai ta sa aka ɗaga. Hello? Me waya yana asibiti. Wani asibiti? Ta tambaya aka faɗa mata. Sai ta nufi ƙofar falon ta buɗe ta fita da sauri. Bata kula da motar Turhan da ke can gefe ba, domin hankalinta baya gurin. Ta fita, mai gadin na tambaya ta lafiya, bata kula shi ba. Anya ba guduwa zan yi ba? Ni fa wannan zirga-zirgar kawai wani abu ya faru ko ya bata a ɗora min laifi. Ya faɗa yana kallon Turhan da ya juyo da mota da nufin bin bayanta. A caɓe Emily ta hau, ta faɗa masa inda zai kai ta. Jikinta na rawa, gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Tana isa asibitin ya sauke ta, ta biya shi kuɗinsa. Ta shiga emergency tana dubawa. Bata gane ɗakin ba domin asibitin babban asibiti ne, emergency ma biyu ne. Ta shiga ɗayan, nan ma tana ta bincike bata gane ba, sai da ta sake kiran waya aka faɗa mata, sannan ta gane ɗakin. Bayan ta isa aka hana ta shiga, don ɗakin na tsare da jami'an tsaro. A dole ta dawo waje ta zauna ta dafe kanta. Duk abin da take Turhan na biye da ita. Shi dai bai san me ke faruwa ba, bai san wa aka kawo ba, ko ta zo gani asibiti. Ko bai isa ya tankare ta ya tambaye ta ba. Da haka ya zauna nesa da ita inda ba za ta gan shi ba yana kallon ta. Can kuma ya ga ta fashe da kuka sosai, hakan ya karanta da shi kuma menene abu ne mai muhimmanci sosai a gurinta. Ƙarfin hali ya tashi daga inda yake ya taka cikin takunsa na ƙasaita kamar wanda baya son taka ƙasa. Ya ƙarasa inda take zaune tana kukan. Ya tsaya daga gefenta, ya kalli mutanen da suke gurin. Yana ƙirga mutane nawa ne. Dan ya san Emily za ta iya disga shi, ya lura kuma gaba ɗaya an hure mata kunne. Har ya kalli inda take zaune kamar ya zauna, amma ba dama, ya san za ta iya tashi ta bar mishi gurin. Ya tsaya a gabanta kamar wani hoto, ya kalle ta ya kalli harabar, amma ƙasaita ta hana ya buɗe baki ya tambaye ta me yasa ta kuka. Baya son ta zubar masa da ƙimarsa, saboda kawai yana neman ta kuma yana neman gyara abin da ya ɓata. Sai dai kuma tana da Fatima ya sa ya kawar da komai, domin samun Fatima a yanzu yana jin Emily ta gama masa komai. Ya haɗiye yawu ya zauna a gurin. Jan alamar mutum ya zauna a kusa da ita ya sa ta ɗago kanta. Dama tun da ya iso gurin ta ji alamar mutum, amma bata ɗago ba sai da ya zauna kusa da ita. Ganin Turhan ne ya sa ta miƙe tsaye da sauri, sai ya hanzarin miƙe ya tsaye ya riƙo hannunta. Juyowar da za ta yi, sai ta juyo da shirinta na sauke masa yatsunta biyar a fuska, amma ya hanzarin saka ɗaya hannunsa ya riƙe mata hannun. Za ki iya mari na ki ci mutunci na yadda kike so, idan muna gurin daga ni sai ke inda babu jama'a. Aisha, kin fi san waye ni. Na san kina jin haushi na, amma bai kai aya ba ta buga masa kanta a hanci. Ba shiri ya saki hannayenta. Ya Rabbi, ya Allah! Ya furta yana jin wani gishirin bala'i a hancinsa yana ratsa shi har cikin kai. Ya kai hannu ya taɓa hancin nasa har yana huro iska ya ji ko hancin ya yi jini.
Bata tsaya a gurin ba, ta ƙara gaba. Bata wani san asibitin ba, da tambaya ta isa gurin da ruwa suke. Ta tara hannunta ta wanke da ƙasa, sannan ta tara hannunta ta ɗauraye. Turhan na daga nesa yana kallonta, ganin ta wanke hannunta ya sa ya ji wani iri. Ya kalli hannayensa, duk da ya san hannunsa a tsaftace suke. Ƙarfin hali ya ƙarasa gurin da take duƙe, ya tsaya daga bayanta. Duƙe take a gurin tana kuka, abubuwa sun caɓe mata a yanzu. Vito ya yi fushi har ya cutar da Aliyu. Ga Fatima ba ta hannunta, ga shi ta haɗu da ɗaya daga cikin manyan maƙiyanta, wato Turhan. Aliyu yana raye ko ya mutu bata sani ba. Amma no matter what, ba ta son wani abu mara kyau ya samu Aliyu, balle kuma a ce ta sanadinta ne. Ina son na san dalilin kukan ne, wataƙila zan iya taimaka miki. Ki faɗa min me ya kawo ki nan, kuma me ya faru? Ba don ni ba, don Fatima. Ta rantsa ido cike da ɓacin rai. Yanzu kuma ta rasa dalilin wannan mutumin na bibiyarta. Da a ce tana da iko, da ta toshe kunnuwanta daga sauraron muryarsa. Miƙewa ta tsaye ta jiyo ta kalle shi. Har abada, har ƙasa ta rufe idona, har duniya ta naɗe, ba zan taɓa karɓar taimako daga gare ka ba, balle kuma hanna nema. Da za ka iya, da ka taimaka kanka ka nisanta kanka daga ni, da duk wani abu da ya shafe ni. Idan ka aikata haka, rayuwarka za ta tsawaita ka ci gaba da zaluncin da ka sa a gaba, kuma za ka ceto kanka daga wulaƙanci. Idan akwai muryar da na tsana na ji kamar mutuwata, to taka ce. Idan akwai fuskar da zan iya ƙwaƙwale idanuwanta na zubar da su saboda ƙyamar idanta, to taka ce. Idan kana kallon Fatima a wani tsanin hawa, to kaya kuskure, don Fatima ba ta da uba. Ko a tsuntuwa ta zo, ba za ta taɓa karɓar ka a matsayin uba ba. Mutumin da ya kalli uwarta ya aibanta surarta, ya ƙasƙantar da ita a matsayin baiwa a fadar da ya kamata a ce an girmama ta. Ya kira ranar auren uwarta da baƙar rana. Ya kira ranar da ya keɓe da uwarta aka samu cikinta da baƙar rana. Ya faɗi cewa ba zai taɓa san abin da ta haifa ba. Ya watsa mata yawu a fuska. Wai duk saboda kawai ta aure shi don ta faranta wa uwarsa rai. Ya kira uwarta da tubabbiya. Ya kira ɗan uwanta da shege, yana masa cewa ta sunna aka same shi. Ya bar uwarta ta wahala a titi, ta haife ta a titi, ta rene ta a titi. Kuma yana raye, yana da hali da ikon da zai iya kula da ‘yarsa. Ya juya mata baya. Sai yanzu da yarinya ta yi wayo, shine zai ɗaya ce shine ubanta? Yarinyar da na gina rayuwarta da tsanarka? Yarinyar da bata taɓa yadda ta zo duniya da uba ba? Kai kon wani irin mahaukaci ne? Har kana da idan da zaka kalli Fatima ka faɗa mata kai ne ubanta? Allah ya wadaran namiji irinka. Allah ya kwashe wa rayuwarka albarka. Ka yi hasara. Kallonta yake, kallon da ya hango tsanarsa a cikin idanuwanta, ya karanta da shi ƙiyayyarsa a cikin kalamanta da muryarta. Ta tuna masa da abubuwan da ya manta kuma yake ganin kamar ba komai ba ne. Ta yi gaskiya, shi ɗin bai cancanci ya kalli Fatima ya faɗa mata shi ɗin ubanta ba ne. Amma hakan ba zai karya gwiwarsa ba, domin komai ya faru ne saboda rashin sanin inda take da kuma cikin da take ɗauke da shi. Ya bi bayanta da kallo ganin rashin dacewar tufafin da ke jikinta. A sanye ya juya ya nufi gurin da ya aje motarsa, ya shiga ya zauna, kalamanta na masa yawo a cikin kai. Bai kyauta ba ya sani, kuma ya zafafa da yawa, a yanzu ya gane haka. Kuma ya fahimci ƙirjinta na cike da tsanarsa da ƙiyayyarsa. Ta ina ma zai fara gyara abin da ya ɓata, tunda bata bashi haɗin kai ba. Kamata ya a ce Aliyu ya yi masa wannan yaƙin tun kamar ranar yau, wataƙila da abubuwa sun zo masa da sauƙi. Tun da gashi ya san har da ya a tsakaninsu, amma bai masa ba, sai ma ƙoƙarin ɓoye masa da yake yana munafurtarsa. A yanzu ya ƙara gane Aliyu ba abokin ƙwarai ba ne. Ta ina ma ya gane ta? Ina haɗu da ita? Ta ya suka ƙulla alaƙa? Abu ne da yake buƙatar ya sani. Ya ɗauki wayarsa ya kira layin Ami, ta amsa kiran, ya gaishe ta ta amsa. Kasancewar ta uwa sai ta fahimci canjin muryar ɗanta, da yanayin yadda yake amsa mata magana alamar akwai abu a ƙasan harshensa. Ami, ina Fatima? Tana can falo tana cin abinci, da kirma na samu take cin abincin. Babu wanda take kira sai Aliyu da Aisha. Gaba ɗaya ta ƙi yarda da mu. Na faɗa mata ni ina matsayin kakarta ne, amma ta ƙi karɓan haka. Ta ce mahaifiyarta ba ta da kowa, ita kuma ba ta da uba. Ban san yadda zan yi na faɗa mata kai ubanta ba ne. Turhan, ka lalata abubuwa da yawa. Ya sauke ajiyar zuciya yana taɓa hancinsa da har yanzu yake masa ciwo. Na sani Ami, zan yi ƙoƙarin gyarawa. Kamar yadda kika ce, ba za su karɓe ni da sauƙi ba, amma zan jure wajen ganin komai ya tafi daidai. Wataƙila shi sa Allah ya kawo ciwon nan naki, har na zo abubuwan nan suka riƙa faruwa. Kana ina? Ina Aisha take? Ina asibiti. Na kwana a gidan Aliyu jiya, saboda ina tsoron kan na tafi ta tafiyarta, ban san inda zan sake samun ta ba. Kuma yanzu ta zo asibiti ban san wa take nema ba, amma dai kuka kawai take.
Ka tambaye ta mana. Ba za ta min magana ba. Na gwada yin hakan ban dace ba. Amma dai koma wane ne yana da muhimmanci sosai a gurinta. Don kuka take sosai kuma hankali a tashi ta zo nan. Duk yadda za ka yi idan ka gano matsalar ka taimaka mata, kuma ka faɗa min. Ta hakan za mu yi ta yaƙi har mu yi nasara insha Allah. Ok. Ya sauke wayar ya sake fitowa daga motar jiki a sanyaye. Ya fara zagaya cikin asibitin har ya samu inda take zaune. Ya zauna nesa da ita inda ba za ta gan shi ba yana kallonta. Ya ta canza haka? Ina wancan yaron? Yaushe ta bar addinin Musulunci? Ya yi wa kansa tambayoyin a take. Don yana tsayuwa da daɗi har ƙafafuwansa suka yi masa tsami, domin ya yi awa 1.5 a tsaye a gurin yana kallon Emily. A tsawon awa 1.5 babu abin da Emily take sai kuka, don jikinta na raya mata ko dai Aliyu ya mutu, ko kuma yana cikin mummunan hali, ba ta sanya za ta yi ba yanzu. So 11 yana yunƙurin tafiya ya same ta, ya sake tambaya ta damuwarta, sai kalamanta na ɗazun su sake riƙe masa ƙafa. Sai dai kuma yana jin wani iri kamar babu daɗi. Ko ba komai, kukanta a yanzu yana tuna masa da kukan da ta yi a wancan lokacin, har take roƙon ya dawo da ita gida, amma ya ƙi. Ya shafa kansa yana jin babu daɗi. Lokuta da dama mutum yakan ƙi abu kuma ya zame masa alkhairi a gurinsa, ko kuma ya so abu amma ya zame masa sharri. A yanzu ya fahimci hakan, domin gashi tsananin rabo ya sa ya samu haihuwa da matar da ya tsana yake ganin kamar bata dace da shi ba. Ashe uwarsa ta iya zaɓe kuma ta hango masa abin da shi bai hango ba. Ƙibar ma ashe da ta samu kulawa mai kyau jikinta zai canza ya kyau, ita ma ta yi kyau kamar yadda take a yanzu. Wato sai a yanzu ya fahimci ba ƙaramin aika-aika yi ba. Gaba ɗaya ya rasa ta ina ma zai kama zaren lamarin, balle ya ɗinki. Hango waya ya a kunnenta, hakan ya sa ya mai da hankali sosai gurin kallonta, na san fahimta abin da yake faruwa. Bata jima da sauke waya bai hango Ummi ta iso gurin da Emily ke zaune, sai Emily ta miƙe tana mata magana, sannan ta rungume ta. Can kuma ta kama hannunta suka shiga cikin asibitin. A nan ne kansa ya sake ɗaurewa, zuciyarsa ta hararo masa, ko ɗanta ne ba shi da lafiya, Aliyu ya turo Ummi ta taimaka mata. Wa ya sani ko Aliyu ma yana ciki? Amma kuma Ummi ai ba a nan take ba, a Abuja take zama. Motar sai ya koma yana tunanin me ya faru, me zai faru. Bai sa inda zai samu labarin komai ba, sai da Kamila ta faɗo masa a rai, sai dai kuma ba shi da nambarta. Ya kira Ami ya buƙaci ta kira layin Kamila ta bincika masa abin da yake faruwa. Sai Ami ta kira lambar Kamila, ita kuma ta labarta mata Aliyu yana asibiti. Ta gane hakan ne a lokacin da ta kunna wayar da ke hannun Fatima, saboda Fatima na ta mata kuka sai ta bata. Shi ne aka yi ta kira ana tambaya abin da sauƙi. Ina tunanin ko dai ya samu hatsari ko kuma wani abu ne ya faru da shi. Turan ya sauke waya a kunnen sai yana wani kashe ido. Kan uban nan, wato Aliyu take wannan kuka? Lallai ko a cikin munafukai wuta ka daban ce Aliyu. Har ya aka irin wannan shakuwa ta shiga tsakaninsu. Ya ji kamar ya bi bayanta, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Yawa mota saki ya ɗauki hanyar gidan Ammi. Sai da ya kusa isa gida ya ji kamar ba zai iya barin abin ya wuce ba. Ya yi ribas ya juya. Sai kuma wata zuciya ta tana masa shi da yake neman mafita. Ai bai kamata ya rigima ba. Bai kamata ya abin da zai sa Emily ta tsane shi ba. Ya sake ya ribas ya juyo. Sai kuma zafin abin ya doki zuciyarsa. Ta yawai za ta zauna tana kuka akan wani katon banza munafiki, alhalin tana matarsa? Da ma a ce Aliyu ya masa abin arziki da sauƙi, ko shi ya bata aurensa ai kukan da take yi yayi yawa. Balle kuma yanzu a duk duniya ba shi da maƙiyi kamar Aliyu. Ya juya ya sake ɗauka hanyar asibitin, sai kuma ya sake juyowa. Haka zuciya ta juya shi, kamin ya nasarar cin galaba a kanta, ya kawo kansa gida gurin Ammi. Ya shiga cikin falo ya zauna, takaici yana hana shi magana. Ammi ta dube shi, dama ta fahimci damuwa tun ɗazu da suka yi waya a muryarsa. Me ya faru? Ko yunwa kake ji? Ko dai menene ka saita kanka, bai kamata Fatima ta ganka a cikin wannan yanayin ba. Ya kalli Ami, sai a lokacin ya tuna wani abinci, dama rabansa da abincin tun wanda ya ci a jirgi. Wato Aliyu munafiki ne Ami. Wallahi ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Wai kin ga yadda yarinyar nan take kuka? Ashe dushi take wannan kuka kamar wani ubanta? Shi yasa aka ce maƙiyinka yana tare da kai. Allah kaɗai san abin da ya shuka mata. Shi ko kunya baya ji. Ai na yi zaton ko mutuwa ne Aliyu ba zai min haka ba. Har da Ummi ta zo ta rungume ta yadda kika san wani shirin fim. Wataƙila gidansu ko gidan Ummin take zaune. Haka yake ta kallonta yana rayuwa da ita, kuma ya san ina neman ta. Amma ya ɓoye min komai. Ba wai ina kishi ba ne, sam. Amma dai ni ko dolo ne, ai dole na nuna takaici ko?
Yana magana yana jin wani abu da bai saba ba. Dama babu wanda ya kai Balarabe mugun kishi na bala'i. Balarabe mutum da bai son a ji ko muryar matarsa. Ko da yake shi yanzu ba kishi ba ne, haushin Aliyu ne yake ji na abin da ya masa. Za ka iya kwantar da hankalinka ka yi min bayani? Ni duk ban gane wannan kewaye-kewayen ba. Ami ta tambaya tana kallonsa don bata fahimci inda ya dosa ba. Sai ya miƙe tsaye yana huci. Idan ma na yi kishi ai ina da hujja, ko don Fatima. Emily ko mutuwa ta yi, dole na kare martabarta saboda wannan yarinya. Ai ba zan ji daɗi a ce uwar ‘yata ce take wannan shigar ba, har tana hulɗa da abokina. Lalle Aliyu ya haɗiye ƙashin da zai zame masa masifa a wuya, bai fita ba kuma bai wuce ba. Kuma har abada ni da shi wallahi tallahi babu wani uzuri. Abin da ya min ya fi ka ɗauki wuƙa ka caka wa mutum. Ya koma ya zauna yana cizon haƙora. Aliyu. Ya buɗe ido yana jin kansa ya masa nauyi sosai kamar ba nashi ba. Kuma ya yi masa tsami, amma ƙarfin hali irin na namiji da juriya, yana haɗa ido da mahaifiyarsa sai ya sakar mata murmushi. Ya yi yunƙurin buɗe baki ya mata magana, sai ya ji bakin ya masa nauyi, kansa kuma ya fara ciwo. Dama kan ne ya fi masa nauyi. Ummi ta yi wata mata ‘yar uwarta magana, ta fita ta kira likita. Ya shigo da sauri ya duba shi, ya cire masa ruwan da ke jikinsa, ya taimaka masa ya tashi zaune, aka kawo roba ya wanke bakinsa. Ummi ta haɗa masa ti ya sha, aka ba shi magani ya sha. Ummi na kusa da shi zaune sai matsar ƙwalla take tana kallonsa. Ummi, da sauƙi fa kina gani, to kukan na menene? Cikin kuka Ummi ta ce, Allah kaɗai ya san zafin da kake ji, amma ba za ka nuna ba don kan na damu. Kalli yadda suka yi maka rauni a ƙafa, jiki, ko ina duka. Sauƙin abin ma babu karaya, amma ko suwaye gaskiya kashe ka suka soyi. Ni ban san ko suwaye ba, ni dai ina tsaye ina waya da Ummi kawai na ji duka ta ko ina. Allah ya sa inda na tsaya kusa da mutane ne, kuma ana hadadar shiga sallar magariba. Dan an yi kira ne lokacin, sai mutane suka hankalta da wuri suka kawo min ɗauki. Mutanen suka gudu. Na dai ji ana ta inna lillahi, ni ma sai na riƙa nanatawa, su kuma suka hau ni da duka. A nan jama'a suka taimaka aka ɗauke ni aka ɗora ni a babur ɗin wani da ya zo, aka kawo ni asibiti. Suka ce ba za su karɓa ba, saboda kaina da ƙafata sun zubar da jini sosai. Ga hannayena duduka, ba na ma iya ɗaga su. To daga nan dai hankalina ya ɓace, ban sanya aka yi ba, sai yanzu da na farko. Ummi ta ce, muna wayan nan ne da kai, na ji kana ambatan inna lillahi. Sai ina jin ƙarar duka. Ni dai na san ba lafiya ba. Ko dai ita yarinya ko kuma Kamila, tunda su ma ba hankali ne da su ba, ko kuma shi Turhan. Cikinsu akwai wanda ya sa aka yi maka haka. Kiran na yankewa na fito na shiga ɓangaren dadinka na faɗa mishi. Da ya gwada kira sai ta shiga. Allah ya sa yana gida a lokacin. Shi ya magana da su, ya faɗi asibitin da za a kai ka, kuma ya kira CP ya sanar masa. Yanzu haka ƙofar nan, polis ne a waje, ba a barin kowa ya shigo. Sun ce sai ka farka za su zo su ɗauki bayanai. Ummi, ya aka kika zo? A daren ban iya kwana a Abuja ba ai. Mota muka biyo da rakiyar jami'an sojoji, 12 na dare muka sauka a garin nan. Kowa ya maka wannan abin ba zai tsira ba insha Allah. Allah ya sawaƙe. Idan kun ɗan gana sai a bashi ya huta, saboda ya ji ciwo a kai. Yawan magana zai iya haifar masa da matsala. Likitan ya faɗa sannan ya fice. Emily ma tun ɗazu take ta kira, ta zo nan ba su barta ta shigo ba. Aliyu ya kalli Ummi. Ta ya aka yi ta sani? Ban sani ba, amma ɗazun wayarka tana hannun Mubarak, ya faɗa min ta kira ya faɗa mata kana asibiti. Ummi na rufe baki sai ga kiran Emily ya shigo wayar Aliyu da ke hannun Ummi. Ga ta nan ta sake kira. Ummi, a barta ta shigo mana. Kana ta ciwo wa yake ta wata Emily? Wa sani ko ita ta sa aka yi maka haka saboda yarinyarta. Ba za ta yi haka ba wallahi. Na san ranta a ɓace yake, amma ba za ta sa a min haka ba. Ita ma fa tana cikin matsala. Dan Allah Ummi ki barta ta shigo, kuma dan Allah Ummi kar ki nuna mata wani abu. Ko da ta zo nan dan ta yi faɗa da ni ne. Wallahi ta fi ni gaskiya, kuma ni ne ban kyauta mata ba. Sannan kuma yarinya an cutar da ita, an kuntata mata, har tana kallon musulmai a matsayin azzalumai. Tana son musulunci. Na faɗa miki kafira ce ta musulunta, wahala ta sa ta sake koma ruwa. Wannan abin nake son na kankare a ranta, kuma na dawo da ita tafarki na ƙwarai. Labarin da na baki jiya, ko rabi ban faɗa miki ba na wahala da ta sha a rayuwa. Ni kaɗai ne mutumin da ta yarda da shi. Don Allah kar ki nuna mata wani abu. Idan muka kyautata hali da kuma zamantakewa da ita, har ta fahimci musulmai mutanen kirki ne, kuma ta da addini, ai mun yi jihadi. Jihadi babba ma ba ƙarami ba. Ya isa haka. Likita ya ce kar ka yi yawan magana. Ya yi murmushi.
Ummi tana tsoron rasa ɗan autanta. Autan da baya jin magana ma? Ashe har guba yarinyar nan ta saka maka, amma bar dai ka ji sauƙi tukunna. Sai na ci mutuncinka wallahi, Aliyu. Ya murmushi, ita kuma ta miƙe tsaye ta miƙa masa wayar. Cire min password ɗin. Ya faɗa mata password ɗin sunanta ne tare da numbers. Ta yi murmushin jin daɗi ta fice daga ɗakin. Allah sarki Aliyu, da duk musulmai za su kasance masu irin halinka, su riƙa ƙoƙarin kwatantawa, su riƙa yin adalci, kuma su dinga ƙoƙarin nuna ko da ‘'yan uwansu musulmi ne cewa musulunci rahama ne, to gaskiya da an zauna lafiya. To, Allah ya cika maka wannan buri naka, da wani ma bayan wannan wanda kai baka hango ba. Domin haɗu da ku a kashe na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.